Duk lokacin da rana ta faɗi, haske yana taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da tsaro, walwala da ci gaban al'umma.
Hikima ta guwar hawa manufa Allah ƙaryar.
A yau mun kawo muku rahoto kan tasirin fitilun tituna da aka girka a kan hanyar ratse ta Ibrahim Bako da ke cikin garin Bauchi.
Hikima ta aguwar hawa ana manufa Allah ƙaryar zuwana.
A lokutan baya, wasu matafiya da masu amfani da wannan hanya sukan fuskanci matsaloli daban-daban a lokacin da duhu ya sauka saboda rashin wadataccen haske. Hakan ya sanya wasu ke taƙaita zirga-zirgarsu, musamman da dare. Sai dai a yau lamarin ya sauya. Dogayen fitilun zamani da aka girka a gefen titin sun canza yanayin wannan hanya gaba ɗaya.
Ga manzo abun kwafa a gona, habibi abun.
Da zarar dare ya yi, hasken da ke ratsa titin yana ba direbobi damar ganin hanya cikin sauƙi tare da rage afkuwar haɗurra. Masu sana'o'i da ke kusa da hanyar sun bayyana cewa hasken ya taimaka wajen ƙara yawan abokan cinikayya, domin mutane na iya gudanar da harkokinsu har zuwa dare cikin kwanciyar hankali. Haka kuma mazauna yankin sun nuna farin cikinsu kan yadda fitilun suka inganta yanayin tsaro da walwalar al'umma. Masana harkokin tsaro sun daɗe suna jaddada cewa hasken tituna na daga cikin muhimman abubuwan da ke taimakawa wajen rage ayyukan sari-ka-noƙe, domin wuraren da ke da wadataccen haske sukan kasance masu sauƙin sa ido da kuma lura da duk wani motsi da ba a saba gani ba. Baya ga tsaro, fitilun sun ƙara wa titin armashi da kyan gani. Da daddare, hanyar ratse ta Ibrahim Bako tana bayyana cikin tsari da nagarta, abin da ke nuna muhimmancin zuba jari a abubuwan more rayuwa da ke amfanar jama'a kai tsaye.
Lafiya jarun zubina, Rabbu sarki naka taimako na.
Irin waɗannan ayyuka na ci gaba suna nuna yadda kyakkyawan tsari da hangen nesa ke iya sauya rayuwar al'umma. Idan aka samar da abubuwan da ke inganta rayuwar jama'a, al'umma kan samu ƙwarin gwiwa, tattalin arziki ya bunƙasa, kuma mutane sukan ji daɗin rayuwa cikin aminci.
Da tantanin maƙwallatona da harshe cikin batu.
Yayin da masu amfani da wannan hanya ke ci gaba da cin moriyar wannan haske, ana fatan za a ci gaba da aiwatar da irin waɗannan ayyuka masu amfani domin ƙarfafa tsaro, bunƙasa tattalin arziki da kuma kyautata rayuwar al'umma baki ɗaya. Wannan shi ne rahotonmu kan tasirin fitilun tsaro da aka girka kan hanyar ratse ta Ibrahim Bako da ke cikin garin Bauchi. Sai ku biyo mu a wani shirin domin ganin wani aikin alheri ko akasinsa da ya shafi al'ummar garin Bauchi da ma jihar baki ɗaya. Ni ne naku Aminu Umar Maɗaci daga tasharmu mai faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa, wato MDC Studios and Craft. Godiya mai tarin yawa da kasancewa tare da mu. A huta lafiya.
Jikina hujja sanda ta kara kaina, sai azanci armashin batuna, lafuza gwalagwalan batuna, basira dan batuna, bincike hujja akan batuna, ƙafafu maɗaukakan jikina, hannuwana masu tallafina, lafiya jarun zubina, Rabbu sarki naka taimako na.
Hikima ta hawan manufa alƙaryar zuwan.
Da ganda a furcina, da hanka a furcina, haƙora da harasa.